Alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Real Abba Effects. Ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. ‘Yan uwana ne wanda Bilkisu S. Fari ta rubuta, sai kuma ni Faridan Abba da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji Bili na cewa, "Wallahi Allah Daddy, yayi Basma ta fi ni ƙiba. Dibe ta baka gaba ɗaya kowa ya juyo yana kallon ta. In dai ƙiba ce ba wanda bai yi ta ba a gidan nan sai ni," Mahmud ya faɗa yana dariya. Hannu Umi ta sa a kuncinta tana shafawa a hankali, fuskar ta ɗauke da murmushi. "Babana, ai kai da wuya idan za ka yi ƙiba, don kai gaba ɗaya jikinka sak irin na Abbati ne." Wato mahaifin Daddy, Allah ya ji ƙan rai. Hannunsa shi ma ya ɗora a kan nata ya riƙe. "Ummi, ai kuwa ni bana son irin jikin tsohon nan na Fulanin riga. Na fi son irin jikin Daddy na." Kafin ya rufe baki, Daddy ya ɗan ranƙwashe sa a kansa. "Ai an riga an gama, ja'irin yaro." Haka dai suka yi ta firarsu cikin farin ciki da walwala. A lokacin ne da Daddy ya fahimci irin ƙibar da kowannensu suka yi. Wani irin farin ciki ne ya rufe sa, duk da cewa yana kewar Mom a matsayinsa na namiji, hakan bai sa kwanciyar hankalin da ta bayyana a gidansa taɓuwa ba. Suna nan zaune aka kira sallar la'asar, Daddy da yaransa suka nufi masallaci, yayin da Ummi da 'yan matanta suka shiga toilet ɗin da ke nan cikin ɗakin suka yi alwala don gabatar da sallah. Bayan duka sun sallame su, Bili da Batul suka gaida Ummi, ita kuma Basma ta koma gefe abinta ta zauna. Da gudu Bilal da Bassam suka rugo suka faɗa jikin Ummi da ke zaune a inda ta idar da sallah. Su ma ɗin gaishe ta suka yi, Bilal na faɗin, "Ummi, mu da yaya za mu je wajen small mom, za ki je?" Kafin ta bashi amsa sai ga Mahmud ya shigo, shi ma har ƙasa ya duƙa ya gaida Ummi haɗe da cewa, "Ummi, za mu je wajen mom, idan Farha ta zo tafiya da ƙanwa wajen scanning sai ki raka ta. Daddy ya riga da ya fita shi da abokinsa yanzu." "Shikenan babana, babu damuwa, za ku iya tafiya, ku gaishe da mom ɗin taku sosai." Dan ɗan tsaki Basma ta yi. "Yaya, ni dai ina wajen jiran ku, ba zan iya zama ina sokar maganganu da basu kai ciki ba." A hasale Mahmud ya yi kanta cikin ɓacin rai da nufin falla mata mari. Ummi ta dakatar da shi. "Ƙyale ta babana, babu komai, Allah ya shirye ta." Juyawa ta yi ta kalli Ummi, sannan ta buɗe baki ta fice cikin ɓacin rai. Shi kansa bai san lokacin da ya kai wa bangon ɗakin naushi ba saboda yadda zuciyarsa ke tafarfasa. Tsabar yadda launin idanunsa suka canza zuwa jajaye, za ka iya ɗaukar barkono aka watsa masa a ciki. Bai san me yasa Basma ba ta shakkar kowa ba, ya zama dole ya taka mata birki ta kowace hanya. Matuƙar halinta ya miƙe haka, za ta matuƙar shan wahala a rayuwa, shi kuma abin da baya fata kenan. Wurin Ummi ya dawo yana bata haƙuri bisa abin da Basma ta yi mata. Shafa gashin kansa ta yi haɗe da cewa, "Ka manta babana, ita yarinya ce, maza ka tashi ku tafi, maraice na yi, ko a can za ku kwana ne?" "A'a Ummi, gaishe ta kaɗai Daddy ya amince mu je mu." A kan hanya ne Batul ta kalli Basma. "Yayi Basma?" Basman da ke rufe da idanu ya yi fisliƙi a kunnenta ɗaya ta ce, "Me?" "A gaskiya abin da kika yi ɗazu baki kyauta ba." Har lokacin idanunta na rufe ta ce, "Me kuma damuwarki tunda ba mom na yi wa ba?" Da ƙarfi Mahmud ya taka burkin mota cikin ɓacin rai ya ce, "Fitar min a mota kafin na ƙirga uku." Ko kallonsa bata yi ba ta buɗe gambun motar ta fita abinta tana taunar cingam. Ya daɗe kansa kwance a sitiyarin mota kafin ya tayar da mota su ci gaba da tafiya. "Yaya, ka yi haƙuri mu koma mu ɗauko ta." "Ƙyale ta Batul, tafiyar rabin kilomita ya rage a ƙarasa. Wannan shine punishment ɗinta da ya kamace ta. Yanzu idan aka ce ki faɗi halin Ummi, meye matsalar ta ta cancanci nuna ƙiyayya da gajiyawa a wajenmu? Ya kamata a ce mun bar matsalar mu su can tsakaninsu, ba wai mu riƙa saka kawunan mu a ciki ba. Ina jin zafi da raɗaɗi idan na ga matsaloli na faruwa a cikin gidanmu. Shin kin taɓa jin Bili ta yi wa Mom rashin kunya? Ya za ki ji a ranki idan kika ga ta aikata haka ga mahaifiyarki wacce ta haife ki? Ya kamata a ce zuwa yanzu dukkanin kun canza Batul, ku ƴan uwana ne kuma su ma su Bili ƴan uwana ne. Ina so mu so junanmu, mu bar su Mom da abin da ke tsakaninsu, mu yi ta yi musu addu'a har zuwa ranar da su ma za su so junansu. Amma kina kallo ƴar uwarki kullum shashancinta sai ƙaruwa yake yi. Ka yi haƙuri yaya, na daɗe da fahimtar Ummi, a da ina yi mata kallon munafuka wacce bata son mu, amma faɗan zaman da na ɗan yi da ita sai na fahimci ta ma fi son mu akan mom. Jawo Bilal ta yi a jikinta sannan ta ci gaba da cewa, "Na fahimci su Bilal ‘yan uwana ne kuma ina son su. Zan ci gaba da lura da yaya Basma har zuwa lokacin da aƙidar da mom ta saka mata Mana a rai za ta fita cikin zuciyarta. Wasu zafafan hawaye ne suka fito masa a idanu saboda jin daɗin canzawar Batul. Ya tabbata da sannu matsalolin gidansu sun fara ragewa. Sai ta madubinsa yayi suka haɗa ido da ita, ya sakar mata murmushi. Na gode sosai da fahimtar ta da kika yi, ‘'yar uwa. Daidai ƙofar gidan su Mom yayi fakin motar. Batul ta fito a guje tana kiran Mom. Mom da ke zaune bisa ɗaya daga cikin kujerun da ke falon mahaifinta ta ɗora kanta bisa kan kujerar. Idanuwanta a rufe, a zahiri zaka ɗauka bacci take, amma idanunta biyu kawai ta shiga duniyar tunani hanyar da za ta ɗauki fansar wannan zaman da Ummi ta jawo tana yi a gidansu. Muryar ‘'yar tata ta jiyo ya sa ta saurin buɗe idanuwanta, a hankali ta ce, "Batul," tare da duban ƙofar da ta jiyo sautin muryarta. Hango ta yi a guje, Mahmud na biye da ita, hannayensa riƙe da Bassam da Bilal, yana dariyar gudun da Batul ke yi. Tana isowa inda take suka runguma juna tamkar sun daɗe ba su haɗu ba. Cikin farin ciki Mom ta ɗago ta tana kallon yadda ta canza. Batul na dariya ta sake rungume ta. "Ni ce Mom, na yi matuƙar kewar ki da yawa." Wasu hawayen daɗi suka zubo wa Mom, ta ce, "Ni ma haka ‘'yata. Ina antinki ne?" Ganin Bassam ya sa bata jira amsar da Batul za ta bata ba, ta sa hannu ta ɗauke su haɗe da cilla su sama tana faɗin, "Oyoyo autana." Shafa kansa ta yi tana dariya, "Auta, baka yi missing mom ɗinka ba gaskiya. Dubi yadda ka canza, lallai Anti Basma tana kula mini da ku yanda ya kamata, ko yayi Mahmud zan ce?" "A'a Mom, Ummi ce, ba yaya Basma ba ko yaya Mahmud." Ya ƙarasa maganar yana kallon gefen da suke tsaye shi da Bilal. Ɗago kan da Mom ta yi suka yi ido biyu da Bilal da ke gefen Mahmud, ya saurin ɓuya a bayansa. Kallonta Mahmud ya sannan ya jawo hannun Bilal da ke bayansa ya durƙusa daidai tsawonsa tare da ɗora hannuwansa a kan kafaɗunsa. "Bilal, kai ba za ka je ka yi wa Mom oyoyo ba ne? Dubi yadda Bassam ya je yi mata ta ɗauke sa, kai baka so ne ta ɗauke ka?" Kaɗa masa kai yayi a hankali ya je saitin kunnensa ya ce, "Yaya, ina jin tsoro ne." "Kar ka ji wani tsoro, ka saki jikinka, babu abin da za ta yi maka, saboda haka yi maza ka je, ka ji ko?" Juyar da Bilal ya yi ya ga yadda Mom ke dariya saboda farin cikin ganin ‘'ya'yanta da ta yi ya sa shi ma sai ya samu courage ɗin ruga ya rungume ta kamar yadda Mahmud ya umarce sa da yi. Yana kaiwa Mom ta sa hannuwa biyu za ta ingije sa, cikin tsorata ya saurin riƙe idanuwansa. Zuciyarsa na bugawa, sai ga Papi na fitowa daga bedroom ɗinsa. Mom na ganinsa sai ta waske ta ɗaga Bilal sama tana faɗin, "Oyoyo autan Daddy, kana lafiya?" Zuciyarta raɗaɗi don haka ba haka ta so ba. Gudun cin mutuncin da Papi zai yi mata idan ya ga abin da ta yi niyyar aikatawa ya sa ta yi hakan. Wata irin muguwar harara ta watsa wa Mahmud da ke dariya har kyawawan haƙoransa na bayyana. Da sauri ya juyar da kansa gefe, haɗe da shafa ƙeyar kansa yana mai gintse dariyar da ke neman sake fito masa. Da gudu su Batul suka nufi inda Papi ya zauna akan kujera suna gaishe sa, shi kuma Mahmud ya ƙaraso inda Mom yana sosa ƙeyar kansa. "Mom, ina wuni?" Ba tare da ta amsa gaisuwar tasa ba ta ce, "Ina ‘'yata Basma?" Cikin rashin damuwa akan amsar da zai bata ya ce, "Tana kan hanya, nan da minti 20 na san za ta ƙaraso." Zaro idanuwa waje ta yi sannan ta ce, "Kamar ya? Hala ma ita wa zai kawo ta ne? Haba Mom, kowa kin yi masa tarba mai kyau, hatta ɗan autanmu Bilal ya samu kyakkyawar tarba daga wajenki, sai ni ne zaki tarbe ni ta hanyar waɗannan tambayoyin? Ka amsa min abin da na tambaye ka yanzun nan ko kuma ka fuskanci fushina." "Eh to, ita dai za ta kawo kanta da ƙafafunta don na san girman kanta ba zai bar ta ta hau napep ba." Ya ƙarasa maganar yana ɗan sosa bayan kunnensa. Suna haɗa idanuwa da Mom, bai san lokacin da ya fara yi mata bayanin abin da ya faru ba, shine shi kuma da ransa ya ɓaci ya ce ta fitar masa a mota. "What? Kana nufin a titi ka bar min yarinya? Wallahi minti 5 na baka ka koma ka ɗauko ta." Haƙuri ya bata sannan ya nufi wajen Papi da ke rungume da Bilal a gefensa na dama, yayin da ya tokare sandarsa da hannunsa na hagu. Cikin girmamawa tare da tsokana Mahmud ya karɓi sandar tare da ajiye ta gefe yana faɗin, "Yallaɓai, yo ai sai ka ajiye wannan sandar tunda ka zauna irin wannan abu haka, sai ka ce tsohon da ya fara ruɗewa." Sai da Papi ya dariya sannan ya ce, "Uwarka ga ta can, ita ta fara ruɗewar da ta kasa bambance gaskiya da kuma ruɗin zuciya." Ya ƙarasa maganar haɗe da nuna Mom da ke can gefe zaune, don tun ranar da ta zo ya kira Daddy ya ji abin da ya faru tsakaninsu yake fushi da ita, kuma baya shiga al'amuranta da shi har ya Hajiya haka, wato mahaifiyarta.
Allah ya baka haƙuri Papi, abin bai kai haka ba. Gaishe sa Mahmud yayi tare da tambayar ina Hajiya Kaka. Ai kuwa da sauri Papi ya ɗora yatsansa akan baki yana kallon su Bassam da ke wasa suna ɗaga murya. Ya ce, "Shh, ku yi shiru, kar ku tada min da masoyiya tana bacci." Kafin ya rufe baki, Batul da Bilal suka fahimci tana bedroom ɗinsa suka ruga a guje, shi ma Bilal ya bi bayan su suka shige ɗakin suna faɗin, "Hajiya Kaka." Sandar Papi da ke gefe ya ɗauko yana ƙwallawa Mahmud da ita, wai duk shi ya ja su suka tayar mai da ita. Dariya Mahmud ya kwashe da ita haɗe da tashi zai bar wajen, Papi ya riƙe masa riga. Ba inda zaka je sai ka fito mini da ja'iran ƙannen can naka masu zubi da aku. Ba Mahmud kaɗai ba, hatta Mom da ke cika tana batsewa saboda abin da Mahmud ya yi sai da ta yi dariya. A ranta tana ji ina ma a ce ita ma ita kaɗai take ga daɗin su Bassam ya yi mata irin son da Papi ke yi wa Hajiya Kaka, ya ba ta kula kamar yadda Pafinta ke ba wa Hajiya Kaka. Muryar Basma ce ta fito da ita duniyar tunanin da ta lura, da sauri ta iso inda take tana dudduba ta. Sannu Basma, ashe haka yaron nan ya yi miki? Ki bar ni da shi sai ya gane kuransa, in jin ƙafafunki ba sa yi miki ciwo. Ba tare da Basma ta lura da Papi da ke falon ba ta ce, "Wallahi Allah Mom, yayin mugu ne. Ba dan Allah ya sa ina da wani guy da ke da mota ba na kira sa ya zo ya ɗauke ni, da sai dai in ƙaraso gidan nan a ƙafa. Kin ga ma ice cream ya biya da ni ta ya siyo min." Ta ɗago ledar tana nuna wa Mom. "Allah sarki yaron kirki, dubi yanda ya yi miki abin da yayanki ya kasa yi miki, Allah dai ya yi masa albarka." Mom na rufe baki da duk saukar sandar Papi a jikin Basma. Jikinsa har cira yake yi yana ta doka mata ido a duk inda ya samu. Duk da yake ba wani ƙarfi ne da Papi ba sosai take jin zafin dukan da yake yi mata. Hakan ya sa ta ɓuya a bayan Mom da yake idanunsa sun rufe, ya haɗa har da Mom ɗin yana dukansu. Hakan ya sa Mom ta ja Basma suka bar falon, shi kuma Papi Mahmud ya riƙe sai ya zaunar da shi akan kujera yana faman nishi da ɗaya bayan ɗaya kamar wanda ya yi wani aiki. Tafa hannuwa Mahmud ya shiga yi yana faɗin, "Sannu Papi, ka yi aiki mai kyau." Da sauri Papi ya ɗaga sandar shi, shi ma ya doka masa a kafaɗa har sai da ya ɗan tsalle. "Wash Papi, ni kuma me laifin me na yi?" Papi ya ce, "Tir, ai wannan duka laifinka ne da baka tsawatar mata tunda kai ne babba a gidan. Na san shi daɗin naka ya fiye sanyin hali da yawa, ba lallai ne ta ji tsoronsa ba, ita kuma mahaifiyar taku shashasha ce, ko kanta ba ta yi wa faɗa balle ta yi wa ‘yarta. Kai ya kamata a ce ka sa ido a kan ƙannenka, amma dubi yadda tsabar rashin kunya yadda take faɗar wani namiji ya ɗauko ta har da biya wani wajen da ita, ita kuma sakaryar har da wani sa masa albarka, Allah ya tsare." Bata damu da sanin ko shi ya daɗe da samun albarkar ‘yar tata ba. "A'a Papi, ka daina faɗan haka, wallahi muna iya ƙoƙarinmu. Basma ce ta cika rawar." Sandar Papi ya sake ɗagawa kafin ya iya maganarsa da nufin sake doka masa yana faɗin, "Maza fice ka bani guri kafin kalma da nuna maka kuskurenka." A guje Mahmud ya nufi wajen Hajiya Kaka yana dariyar yadda Papi baya shakkar dokawa kowa sandarsa. Yana shiga ya tarar da su Batul gaba ɗaya akan gadon sun tada ita suna faman yi mata surutu. Amma da yake baccin bai ishe ta ba sai faman gyangyaɗi take yi, su kuma suna yi mata dariya. Dariya shi ma yi sannan ya tako gaban katafaren gadon. "Batul, ku tashi ku fita, yanzun nan za ku ga Papi ya shigo kuma har kun san halinsa. In ya so isko ku, ku ƙyale Hajiya haka ta yi, ku yi tafiyar ku wajen Mom. In dai ita ce na san ba za ta tashi baccin nan yanzu ba." Yana rufe baki sai ga Papi ya shigo yana takawa a hankali. Rufe ƙofar da zai ya juya ya hango masoyiyarsa a tsakiyar gado zaune tana faman gyangyaɗi, su kuma sun sa ta a gaba suna faman dariya. Murmushi ya haɗu da ɗaga sandarsa yana takowa inda suke kamar irin shi ma abin ya bashi dariya. Ganin haka ya sa gaba ɗayansu su ma suka sake kece da wata dariyar. Yana isowa bakin gadon Mahmud ya ja baya inda Papi ya ɗaga sandarsa ya doka Batul a gefen kafaɗa. Yana faɗin, "Malafar iyayenku, kun ji min shashashan yara? Bebin kuke yi wa haka? Yau duk sai kun ci ƙaniyarku a gidan nan." Zagaye ɗakin suka fara yi da gudu suna dariya, shi kuma yana bin su don ya buge su. Ya matuƙar shan wahala bai kama ko ɗayansu ba sai da Mahmud ya riƙe masa Batul a bayanta ya doka mata sandar ta yi tsalle ta bar ɗakin. A guje, dama tuni su Bassam suka samu damar buɗe tasu ƙofar suka fece, Mahmud na ta yi musu dariya. "Kun gane min jairan yara daga zuwa suna neman tayar min da hankalin Baby na, yi haƙuri Papi, kaga har ma bebin taka ta riga da ta tashi. Mamun ne ya faɗi haka haɗe da yi masa nuni da gefen da Hajiya Kaka ke neman saukowa daga kan gadon. Juyowa Papi yana murmushi tare da takowa har inda take. Baby, ki koma ki kwanta, ni zan tsare ki, babu wanda zai dawowa a nan har sai kin gama baccin ki. Cikin muryar da za ta tabbatar maka da cewa tabbas Hajiya Kaka ba ta yau bace, ta ce, ina, ai wannan bacci ba zai yi yanzu ba tunda suka iso. Kuka ta fashe da shi tana faɗin, ina bacci na mai daɗi suka tada ni. Wurinta Mahmud ya ƙaraso cike da ladabi yana gaishe ta, sai da ta amsa sannan ta koma masa idanuwa tana masa magana. Ka gan su nan, har da shi aka tada ni bacci da kuma ja'irar amaryar nan taka. A'a baby, wannan fa Mahmudu ɗinki ne. San shi baya cikin su Batul. Baya cikin su, Batul ce dai da ƙannenta su Bassam da Bilal. Haba kaka, to ki cika min riga tunda kin ji bana daga cikin su. Irin wannan takuma haka sai ka ce kura ta samu nama a dawa. Gaba ɗaya suka kwashe da dariya tana mai shafa gefen fuskarsa haɗe da sanya masa albarka. Yadda suka sake gaggaisawa sosai cikin kamala tare da ajiye wasar jika da kakanni a gefe, suka fara zayyano masa matsalolin mahaifiyarsa da Daddy ya faɗa musu. Ko kaɗan bai yi musun abu ɗaya daga ciki ba, kuma ya tabbatar musu da faruwar hakan, sai dai shi bai san ya zai yi da mum ta fahimce sa ba, shi yasa ya kasa kawo ƙarshen matsalolin. Shiru Hajiya Kaka ta yi kafin ta juyo ta riƙe hannun Papi tana kallon sa. Wallahi ni har tsoron yarinyar nan take bani. Ban san a ina ta koyo wannan zazzafan kishi haka ba. Ta isko matar nan a gidanta ta bi ta hana ta sakewa ita da yaranta don tsabar mugun hali. Ka dubi yadda yaronta ya fita hankali. Cikin kuka ta ƙarasa magana haɗe da faɗawa jikin Papi. Bubbuga bayanta ya dinga yana ba ta haƙuri tare da nema wa 'yar tasu shiryar Allah. Mahmud da ke gefensu zaune ya shiga tunani tare da lalubo ko ta ina mum ɗinsa ta samo halinta. Amma ya gagara samu. Muryar Hajiya Kaka ya ji tana faɗin, ka hutar da kanka mai gidana, ni kaina na yi ta wannan tunanin amma ban samu amsar tambayar ba. Hali ne kawai Allah ya halicce ta da shi, saboda haka sai ku yi ta haƙuri kuna lura da ita har Allah ya sa ta gane. A ɓangaren mom kuwa, Basma ta sa a gaba tana tambayar ta abin da ke faruwa a cikin gidan, har da tambayoyin da basu kamata ba ta yi mata. Ita kuma ta daddage tana ta bata labarin ƙarya da gaskiya, har da cewa ai a gabansu idan Daddy ya dawo Ummi ke rungume sa ko kunyarsu ba ta ji. Shi kuma ya ta biye mata ko damuwa da su da ke yi masa sannu da zuwa baya yi. Gaba ɗaya yanzu babu ruwansa da su sai dai Ummi da yaranta. Wani zubin ma fita yawo suke yi a mota, su kuma a bar su a gida, ba za su dawo ba sai kusan 12n dare. Muryar Batul suka jiyo a bakin ƙofa tana faɗin, la'ila kai yayi Basma, ki ji tsoron Allah, ke fa ba a gidan kike kwana ba balle wuni, ta ya aka yi kika san haka? Wallahi Allah mum, kada ki yarda da zancen ta, ƙarya take yi. Ya tsana fuska mum ta yi haɗe da ɗagawa Batul hannu alamun ta zo. Tana zuwa ta kama kunnenta ta murɗe sosai cikin faɗa ta ce, kina nufin antin taki ce take ƙarya? Wannan abun da ta faɗa tabbas ya faru, da ba su yi ba ta ya za ta gani har ta faɗa? In ban da rashin sanin ciwon kai irin na daɗin ku da rashin kunya, a gaban 'ya'yansa zai zauna yana waɗannan abubuwan ko kunyar Allah ba sa ji. Cikin daskarewar muryar da ke neman saka Batul kuka saboda raɗaɗi da zafin kunnenta da mom ta riƙe ke yi ta ce, kada ki yarda da kalaman yaya Basma, wallahi mom ba gaskiya ta faɗa miki ba, kuma idan ma hakan ne me laifi a ciki? Ummi fa matarsa ce, duk abin da suka aikata a tsakaninsu ko a gaban waye har ga Allah ba su da laifi. Me wani abun a ciki da za a ce ko kunyar Allah baya ji? Baki ga yadda Indiyawa, Turawa har ma da Larabawa ke yin abin da ya fi runguma a gaban 'ya'yansu ba? Yin hakan fa sam fa ba laifi ba ne, soyayya ce. Buge bakinta mom ta yi cikin zafin rai tana cewa, rufe min baki samnar yarinya. Ki ce ke ma Aisha ta baki ta ɓata mini rayuwarki, ta asirce mini ke kamar yadda ta yi wa yayanki. Ashe ku ta je wa kanta bala'i da gamuwa. Mera baki Basma ta yi tana kallon Batul. Kin ji ko mom? Ai dama na faɗa miki Ummi gaba ɗaya a gidan yanzu juya shi take, babu mai girgiza mata ko ganin laifinta. Ta zuba wa kowa abinci ya cinye sai yadda ta yi da shi. Fitina mom ta fara yi da masifar don nema don me ma Daddy ya ɗaukar mata ‘'ya'ya ya ba wa Ummi, gashi nan ya ja mata suna neman lalace mata. To wallahi ita ba za ta yadda ba, dole ya maido mata yaranta a hannunta sannan ta fice ta bar ɗakin. A lokacin tana ci gaba da bambami. Kallon Basma Batul ta yi cike da jin haushinta ta ce, yayi Basma, shikenan kin yi farin ciki ganin yanayin da mom ta shiga?
Shin meye ribar ki a cikin ƙaryar da kika shimfiɗa? Meye Ummi take yi miki da ta yi cancanci wannan a wajenki? Sai da ta tashi daga inda take zaune sannan ta ce, ba ni da lokacin amsa waɗannan tambayoyin naki domin ina da abin yi. A'a yaya, ki dawo ma har hanyar gaskiya, domin a ɗan zaman da na yi da Ummi na fahimci cewa tana da kyakkyawar manufa a kanmu. To sai me? Wannan fa duka munafunci ne. Ta ya za ta nufi mu da alkhairi bacin ba ta ƙaunar mahaifiyarmu, tana neman ta raba ta da Daddy? Baki fahimta ba ne yaya Basma. Kyawawan halayyarta ne ke neman fifita akan na mom a wurinsa, amma ba raba su take son yi ba. Duk da mom mahaifiyarmu ce, ki dubi gaba ɗaya yadda ta fiye son kanta da yawa. Wallahi da Ummi fitinanniya ce mai biye wa kausasan kalaman da mom ke yi mata, da tuni gidanmu ya watse gaba ɗaya. Kuma ba za ta taɓa yarda ta zauna da mu ba har ta ba mu kulawar da ita kanta mom sai da ta ga canji a jikinmu. Don Allah ya Basma, ki fito gurɓatacciyar duniyar da muke ciki, ki fahimci gaskiya. Tsaki ta ja ta ce, na gaji da jin wannan shirman naki, ki riƙe gaskiyarki, Basma ta faɗa tare da ficewarta. Wani irin dogon tsaki Batul ta fitar haɗe da cewa, Allah ya ganar da mom ɗinmu da kuma yaya Basma. Ni kam na gane sharrin da zuciya ke yi min, domin ita ma Ummi uwa ce a gare ni. Su Bili kuwa tabbas 'yan uwana ne na jini kuma makusanta. Tun ranar da yaya ya ganni zaune ina kuka akan Ummi ta yi mani faɗan yin sallah akan lokaci, ina ganin kamar ta takura mini ne, ya lura da ni cewa don tana so na yasa ta yi min faɗa, ba wai takura min take yi ba. Yayi ta yi min nasiha, na fahimci cewa Ummi alkhairi ce a rayuwarmu, amma kash, duk da haka har yanzu yaya Basma ta kasa gano hakan. To a nan za mu tsaya, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu a ci gaba da wannan labari namu mai suna 'Yan Uwana Ne, wanda Bilkisu S. Fari ta rubuta. Ni ce taku a kullum, Faridan Abba.